Allah ce ma annabi, abin da kahiri ka so ga kai, ga kai da kuma ga kai munafikin Allah da, saboda shi munafikin Allah, bala'in munafiki yahi bala'in kahiri tsatsa. Dan izala na, gwamnan banza dan izala na, wane ne dan izala na, kowane lalatacce an kwaso wai dan izala na, sai an kawo ta sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta faɗa da ita. To mu kun sani kaza kaza kaza, to a dai sassautawa, an ki sassautawa. A zambin maslaha an kibin maslaha. Manzon Allah bai zo da maslaha ba kenan, mafsada ya zo da ita. To in dai mafsada manzon Allah zo da ita, to da ita muke, tare da ita muke. Duk maslahar da ba manzon Allah zo da ita ba mu tsanta, ba mu tare da ita. Allah ce gakkai musu da'a, gakkai da'a ga kafirai, gakkai da'a ga munafikan Allah. Abin da yasa in musulunci yayi ƙarfi kowa zai iya shigowa, saboda amfanin da a cikin musulunci, shi ba don musulunci yake ba, don amfanin da ake samu shi yake so ya samu, ya laɓe ga musulunci ya amfani da shi. Zan ba ku ɗan misali. Nan masallacin ga akwai mutumin da in kuna tunanin kila kun yi shekara wajen nawa, 6 ko makamancin haka, ba faɗa muku shi, amma ba ku ga fuskar shi ba. Amma sannan gaba gaba yake ya kama gaba gaba wa'azi, shi dai abin da ya kaso dai a gane shi masallacin loko yake, shi buƙatar shi kenan. Ya zo ya samu wani ɗan siyasa yana cikin mallaman da ka wa'azi masallacin lukuwa, amma bai da motar da ya ka ɗauka ɗaya zuwa makaranta. Lokacin nan wanda ke mulki lokacin nan ya ɗauki 150,000 bashi, daga baka waɗa. Kaga kuma ya tumaye, ba waɗa muku shi, amma ya tumaye lokacin 150,000 kuɗi ne. Ashe akwai waɗanda ka laɓewa ga musulunci, roman musulunci suke zazzaɓa, ba musulunci ne manufarsu ba. Har yanzu akwai wani wanda ya zo ya samu abu ya ce mai kaza kaza kaza, ya ɗauki gida ya bashi. Shi ma yana nan, ban faɗa ma kowa shi. Akwai ire-iren su da yawa, laƙewa suka yi ga wurin ga son suka yi ɗaya a gane su a sannan suke don su yi amfani da wurin ga wajen ainihin neman bukatunsu. To haka munafukai suka kasance lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, haka suka kasance. Wato abin da nake son ce muku, duk lokacin da ka ga munafiki to musulunci ya da kani. In musulunci na cikin tsangwama wadda a tsangwama, munafiki bai ko kawo kai ne. Yanzu ko lallai aka sha, ba bugu ba zagi ba mari ba kai gidan yari, kowa lahiya lau. Don haka kowa na iya cewa ahlus sunna ne yanzu. Waɗanda suka bijire suka ɓaɓɓoye lokacin da akwai fitina, kun sani akwai waɗanda suka ɓaɓɓoye, akwai waɗanda suka lahi, akwai waɗanda ma sun guje lokacin da muna cikin jarabawi, sun gudu man zuwa. Don haka duk lokacin da kuna yin ɗa'a ga ainihin kafirai da munafukai, to addinin ku zai lalace. Don haka Allah ya ce ma shugaban mu gaba ɗaya, shugaban tahir, ga kai ɗa'a ga kafirai, ga kai ɗa'a ga munafukan Allah, ga ka bi su, sai dai kai faɗa da su, ka tsaurara musu wajen magana. Sai Allah ce to kai bushara ga muminai waɗanda suka yi imani. Kaga mumini kullum bushara ake mishi, ai ta daɗaɗa mai rayuwa, abin ga da kai ba wahalar banza ta ba, akwai sakamako gare ka a gaban Allah ranar alkiyama, za ka samu aljanna, za ka samu kaza. To ka yi musu bushara da cewa suna da wata irin falala mai girma a wurin Allah. Kuma ga kai da'a ga kafirai, ga kai da'a ga munafukai, wada abahum, amma kuma ga ka cuta musu. Ka a musulunci akwai adalci, gadda ya kai musu da'a, amma kuma ga ka cuce su. Kahiri ba duka cuci kahiri ba. Munafikin Allah ba a yadda ka cuce shi ba, kuma ba a yadda ka ƙyale shi ya cuci addini ba. In ya hito da wata makida da wani makirci, ka tona shi, amma cuta ta ga kai, in yana da haƙƙin da an nashi ka bashi, ga ka cuce shi. Adalci musulunci kenan. To Allah ya ce ka bar cutar su, ga ka cuce su, to kai cutar da suka yi maka, tunda ba barin cutar ka suka yi ba. Wa tawakkal ala Allah, cutar da suka yi maka dogara ga Allah, amma kuma gakka bari su cuci addini. Kai wanda suka yi ma, bar su da Allah. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, ba su yi ma komi. Don Allah ya isa, shine wakili.